Al'umma TV. Ga Al'umma TV, maraba da zaɓen al'umma. Albishirin ku, ku kama tashar mata Al'umma TV.
Al'umma TV, maraba da zaɓen al'umma. Albishirin ku, ku kama tashar mata Al'umma TV.
Yau Al'umma TV mun tantance kuma mun dace. Ga hoto nan ga ɗaɗau a tashar mata Al'umma TV.
Al'umma TV, maraba da zaɓen al'umma. Albishirin ku, ku kama tashar mata Al'umma TV.
Kamar yadda shi mai gabatarwa ya bayani, wannan talabijin tana cikin wani kalar philosophy da tunani irin shi ne na mai girma Dr. Shi Dauda Lawal. Ba zan manta ba, kamar bara ne ko bariya da aka yi wani biki na NUJ da aka bashi award a nan hotel ɗin can, ba Jaiz ba, Karma Guest Inn, yake cewa ya kamata mu 'yan arewa mu tashi tsaye mu ƙirƙiro masana'antu da sana'o'i daban-daban, musamman ɓangaren information technology, banking, telecommunication da sauransu. To sai nake ganin lalle ya kamata wannan kira nashi abu ne mai kyau, domin ni ba wai don ganin idanun shi ba, na daɗe ina admiring al'amuran shi, saboda harkokin kasuwanci da entrepreneurship is the way to go. Ƙasar nan mun zo mutanen mu, yaran mu sun lalace, kowa za ka gan shi to nake a bashi offer ta 18,000 kullum, ya kasa zuwa ya motsa ya wani abu a taimaka ma al'umma. Wannan abu shi jawo crime, tun da gwamnati an riga an mata nauyi, ba za ta iya ba kowa aiki ba. To shi yasa muke tunanin cewa bari mu ma dai muna yan ƙanana yan jarida mu daure mu ma mu ƙirƙiro wannan gidan talabijin. Akalla dai za mu samu jama'a da aikin yi, kuma za mu taimaka ta hanyar gidan talabijin ɗin nan mu yaɗa manufofi na cusa ma jama'a tunanin neman na kansu. Shi yasa akwai wani program na mai suna Sana'a Sa'a. Ina ba wannan shiri muhimmanci, ina da manufofi cikin shi. Muna zuwa wurare muna interview da masu sana'a, ƙananan sana'antu, muna ba su ƙarfin gwiwa, muna sa shi jama'a suna jin daɗi. Manufanmu shine mu cusa ma matasanmu da ke ta yawo cikin gari ko ina bambara kwai, sun ƙi zuwa su yi sana'a, suna ta hangen, suna ta zama cikin duniyar mafarki na sai an yi kuɗi dare ɗaya. To cewa idan ka je ka samu sana'a, Allah baka rufin asiri, ya fi ka zauna kana ta hange-hange har lokaci ya zo ƙure maka baka sani ba. To don haka irin kalar philosophy ɗin mai girma Dr. Dauda ne. Tun lokacin nake tutana ya kamata, lokacin ina da gidan jarida kamar da ya faɗi, Sky Newspaper, to kuma sai nake ta ganin kamar technology na zamani na baro jarida baya. To sai na share cewa bari in kwari mu buɗe gidan talabijin. To Allah ya taimake ka, wannan gidan talabijin mun buɗe shi, tasowa yake yi, amma dai Allah ya sa yanzu ya samu karbuwa, mutane suna kallon mu sosai. A yanzu haka dai muna na cikin Star Times channel 141, ana ganin mu a nan Zamfara da wani sashi na Sokoto da Kebbi da wani sashen Katsina. Amma insha Allah nan ba da jima ba kaɗan muna ƙoƙarin mu hau wani dish a wani platform ne da za a ga mu duka West Africa. Don haka mun riga mun soma, kuma mai zaman kanshi ne. Mu gidan talabijin namu da kowa muna mu'amala, ba za mu ce sai ɓangare guda ba. Idan ana sa a samu ci gaba, ya kamata a ƙirƙiro waɗannan abubuwa wanda za su taimaka ma al'umma. Tun dama shi ya samu masu suna Al'umma TV. Al'umma da gwamnati da 'yan siyasa, kowace jam'iyya mutum yake, wannan kafa ce ta watsa labarai za ta ba shi dama a faɗi abubuwa da bisa doka. Don haka shi yasa muka ce yana da kyau mu zo, ɗaya daga cikin mutanen da ke ƙoƙarin raya harkokin sana'a da masana'antu na jihar Zamfara, ɗaya da cikin ɗan jihar Zamfara wanda a yanzu haka ake alfahari da shi ko ina a Najeriya. Muka ce ya kamata mu zo aƙalla mu sanar da kai cewa mun kafa wannan gidan talabijin sabo ne, yana neman ainihin tallafi daga ire-irenku domin a samu ya miƙe, saboda mun samu shiguri da yawa. Ba mu ƙi nan gaba mun zama irin CNN ko BBC ba. Dama da rarrafe kan miƙe insha Allah. Kuma kamar yadda ka taɓa jawabi, to tana riga an baro mu baya. Shi yasa muna kallo mutanen kudu sun danne mu. Idan ra'ayi ya za ka ga ra'ayin su ke hawa saman namu, ba laifinsu ba ne. Ba za ka je ka buɗe kafa watsa labarai ba ka zo kana tallata wani, kanka za ka tallata. Don haka mu ma 'yan arewa ya kamata mu tashi tsaye, wannan kala abubuwa ɗin mu ma mu shigo cikinsu domin mu samu tattalin arzikin mu samu bunƙasa. To shi yasa muka ce za mu zo wannan gida mu gaya mai girma cewa mun buɗe wannan gidan talabijin officially ya san mu, kuma mu kulla mu'amaloli da kai na arziki. Kuma insha Allahu dukkanin ma'aikatan mu ƙwararrun ma'aikata ne. Idan Allah ya sa ana kallon mu, za a ga da muke shirye-shiryen mu na zamani, kuma jama'a suna kallo. Kamar yadda na ce, ban cika son mai kanmu ba, amma dai insha Allahu dai za a ji daga bakin jama'a irin yadda muka samu tasiri, ake kallon mu da karɓar da muka samu. Muna maka fatan alkhairi.
Abin da ake tsoro na fitina ko sharri, Ubangiji Allah kawar da su. Ubangiji Allah sa a gama lafiya. Allah ji kan mahaifa, Allah ya jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. MD na Al'umma TV da sauran ma'aikatan shi da suka zo wannan gida, salamu alaikum. A ainihin gaskiya na yi murna ƙwarai da gaske, kuma wallahi na yi farin ciki. Ahmed Yandi ya gaya mun akan cewa kuna son za ku ziyarce ni. Na ce to, ya ba ku lokaci yau ko kuma gobe insha Allah. To, kamar yadda kuka sani, yau a duk duniya kullum na samu irin wannan lokaci nikan gaya ma al'umma abu biyu ne wanda idan ba ka da su kai ba kowa ba ne ba. Na ɗaya shine harkar banki, finance. Na biyu shine harkar media. Wallahi in ba ka da wannan abubuwan a duniya yau, kai ba kowa ba ne, kuma duk abin da za a yi ba ma wanda zai saurari abin da muke ciki. To alhamdulillahi, yanzu mun fara samun irin ku irin ku masu kishin al'umma, wanda kuma ya kamata akan cewa ku tashi ku fara neman mana 'yancinmu ta wannan fanni na media, saboda kowa akwai rawar ganin da zai taka ta fannoni daban-daban wanda suka kware, wanda media shine yake cikin wannan abu. Babban takaici yau idan ka duba, kusan zan ce talabishin huɗu ko biyar major da muke da su a Najeriya yau ɗin nan ba na 'yan arewa ne ba. Ka duba Channels, ka duba AIT, ka duba TVC, ka duba Arise da makamantansu, yau babu ɗan arewa da yake ciki. To wannan ba ƙaramin illa ba ne yake mana a al'ummar mu ta arewa. Yanzu ka duba ko fannin tsaro, irin abubuwan da muke ciki, kusan kullum za ka ji an ce a arewa, balle ma munan wajenmu, yau an kashe mutum 30, an kashe mutum 100, rayuwa ba ta zama kowa ba, komi ba. Amma me ke faruwa? Ba wanda ya san me muke ciki. Saboda me? Ba mu da wa'annan kafofin da za su gaya ma duniya matsalolinmu. Now, ko ba ma wannan ba, a shirin gwamnati ita kanta, ba yanda za a yi ka sanar da al'umma abubuwan da za ka yi ko kuma abubuwan da ya kamata a yi da sauransu, ko kuma abin da muke ciki, idan ba ka da kafafe na yaɗa wannan labarin. Ko a local, ba ma wai a ce wai ka fita state ɗinka ba ka je wani wuri. To ai kaga wannan ba ƙaramin illa yake mana ba. To alhamdulillahi, muna da irin ku irin ku da suke da kishi da kuma suka ga ya kamata kuma ku zo ku taka rawar gani akan wannan fanni da muke da matsaloli a kai. Abin da zan gaya muku shine, wallahi wallahi, duk abin da zan yi in baku gudunmuwa in tabbatar da cewa kun zauna kun yi abin da ya kamata, wallahi zan baku. Ya mun magana tafsir lokacin nan, amma it was late, shi yasa ba mu yi ba. To amma bai yi latti ba, akwai hanyoyi daban-daban wanda nan gaba za mu taimaka muku. To a kowane lokaci na yi muku alƙawarin wallahi zan taimaka muku, ba kuma wai dan maganar siyasa ba ne ba, a'a, wannan magana ne ta ceton al'umma arewa, ba maganar siyasa ba ne ba. In ma wani zai tunanin kan siyasa ne, wallahi babu siyasa a ciki. Zan yi abin da zan yi in tabbatar da cewa kun taka rawar gani a wannan fili da muke da, mene zan ce, babban matsala. To alhamdulillahi, ina godiya, kuma za mu ci gaba da tattaunawa mu ga taya ne za mu taimaka muku ta wannan fanni naku. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Al'umma TV, Ga Al'umma TV, maraba da zaɓen al'umma. Albishirin ku, ku kama tashar mu.